Kashe ka yanzu. Amma ka ƙirga da kanan wannan sati watan zaka mutu. Da kanan ka rinka lissafin ranar mutuwarka a wannan watan sai na kashe ka.
A mai gida ka ce ka fasa kashe shi ba.
Kawai dai ina son dasa masa tsoro na a cikin zuciyarsa. Da kanan zai je duk wanda ya gani hanya zai bashi labari.
Sama da haka miƙe ka ce ba ka ji, ai kana ji.
Tashi ka ware. Ta tsaye ka ware.
Eh, ga ma wannan tsiyar taka nan.
Zo ka tsiyar kai.
Zo tsiyar ka tsara gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku shigo. Yasu mu fita ne?
Wallahi ku da zuwa. Sannunki.
Sannun ku da zuwa.
Yawa sannu wallahi mu ne.
Bara na kawo muku.
A wallahi da kin bar shi ma mun koshi ko.
A to daman zuwa muka mu ji ko lafiya wajen sati 4 ko a masallaci ba ma ganin Usman. Shine muka zo muga ko lafiya?
To gaskiya dai ko na ɓoye wa kowa ko ba zan ɓoye muku ba. Ni kai na rabon da na saka Usman a idanuna. Na kai tsawon sati 4.
Kai kwata-kwata baya nan to ko ya bar gari ne?
A'a, yana nan gidan su Sakina ya tare.
Wannan iskar yarinyar?
Eh, ita.
Lallai Usman mahaukaci ne. To gaskiya abokina ya kamata mu yi tafiyar hanci. Mu yi ƙoƙari mu raba shi da wannan yarinyar.
Kwarai kuwa. Dan shu'uma ce.
To yanzu kin san me za a yi? Za mu je za mu yi tafiyar hanci. Insha Allah dai abin da ake ciki za mu sanar da ki.
To shikenan ku gaida ni.
To shikenan sai an jima.
Ku gaida ni.
Lafiya su waye wanda suka shigo mana gida ba sallama.
Haka ne sallama ta je ko sallama. Kai na shawo kan kawai wallahi.
Sadiq lafiya nake jin hayaniya? Kuma ka su waye ku?
Ke ce Sakina? Ke na ce ke ce Sakina?
Eh, ni ce lafiya?
Na ji labarin an ce Usman yana zuwa wajen ki. To, da kai sai yau na rantse da Rabbil Kudrati. In dai na ƙara ganin shi a gidan nan in ba sai na kashe ki ba. Allah ya mun tsira ne. Kai ma da kai waye? Bindiga.
Gida.
Rediyon nan ta cike mun ƙara. Dan rage mun. Aikin ka yayi daidai.
Ka huta mai gida.
Kanina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In kun ya ji jiki ya tsira. Ke na so ki faɗa wannan ƙaran naki. Da kai sai yau na rantsi da Rabbil Kudrati. In dai ina magana ya ƙara samun baki. Allah ya siya bar duniya ki ja mai kunne. Yara. Wari.
Sadiq, ƙanina ka tashi. Sadiq, ka tashi, Sadiq, ka tashi ƙanina.
Malam ina za ka ne? Me hakan na ga ka fito da saurinka zaka wani wallahi yau ba inda zaka fita sai ka bin kuɗin cefa ne.
To bari ki jin ga miki abin da baki sani ba. Yau cikin gidana ba na sa doka daga yau sai yau na daina cefa kuma an daina cin abinci a cikin gidan nan, doka ta ce na mai gida.
Eh?
Eh.
Ka ajiye dabba ne a gidan? Ko dabba na ga ana ba su abinci su ci ballantana ni matarka ina matsayin matarka ka ce wai an daina cin abinci a gidan sai mu ci me?
Ke kina da maraba da dabban ne?
Ni kake cewa dabba? Kar ka mare ni wallahi da ka gaya wa aya zatsinta na ransa da Allah kuma zaka dawo gidan ka same ni. Aikin banza aikin wofi wanda bai san mutuncin matarsa ba. Aikin banza.
Wow. Baby, gaskiya abincin nan yayi daɗi. Wace magana ma kika ce za mu da ke?
Dama maganar da nace za mu da kai, ina so in gaya maka ne mayamaye na sun ƙare, sannan shi kanshi abincin gidan nan ya ƙare.
Ok, to shikenan. Bari in tashi in fita, akwai wasu kuɗaɗe na a wajen Mukutar, in karɓe su, ina tunanin za su ishe mu duk abin da muke so. Bayan waɗannan baki da sauran buƙatu?
Ina so ka siya min ƙananan kaya, domin ƙananan kaya na duk sun tsufa kuma na gaji da sa tsofaffi.
Ok, to shikenan ba matsala. Kar ki damu, bari in tashi na je, yanzu zan dawo, ba daɗewa zan ba.
Usman kenan. Wallahi tallahi sai na lalata rayuwarka kamar yadda ka lalata tawa.
Je ka nan gidan ka ce ana kiran Sakina. Ok, ga ta nan shekara.
To, ashe kai ne ka aika a kira ni.
Ni ne nan na aika.
To sannu da zuwa.
Ba wani sannu, kin ga ba wannan ne ya kani ba. Yanzu Sakina abin da kika kina ganin kin kyauta?
To, me kuma na yi?
Au, ba ma ki san me kika yi ba kenan ko? Yanzu kin raba mutum da matarsa kin zo yana tarewa nan sannan kina ma tambayar me kika yi?
Shi ya ga ba zai iya zama a inda take ba shi yasa. Kuma ni ba zan iya hana Usman kwana ɗakina ba. To wai idan na raba shi da matar tashi ma sai me?
Haka kika ce ko? Haka kika ce? Haka kika ce? To in dai wannan ne za ki ga abin da zai faru. To za ki ga abin da zai biyo baya.
Aikin banza aikin wofi. Ni da Usman mutuka raba.
Wai waye ga gaba kuma ne ya biyo ta baya?
To ko ma wane ne?
Waye tun da yake?
Kai wannan tsautsayi ne sa kana gani aka mari kanwata.
Wallahi lazi na lokacin na Oga, ina ciki ƙofar nan nai ta buɗe ta, to shi kuma kawai kafin ita ya wanka mata tafi.
Ban wane Ban wane ne?
Eh, lawan ne dan gidan aka.
Na za mu same shi yanzu?
Yanzu dai ban san inda za mu same ba, amma bari in rufe shagon mu.
Rufe ka zo mu je, kowa dan gidan uban wane ne? Wuce mu je, kowa dan gidan uban wane ne? Mu je mana! Mu je kowa dan gidan uban waye, mu je kan gidansu. Mu je! Kana kake ta takurewa.
Faruk.
Na'am.
Wallahi Zainab matar Usman tana da matuƙar haƙuri, tana da haƙuri sosai.
Allah sarki.
Kuma wallahi tana ban tausayi. Amma kaga Sakina, waccan yarinyar Sakina ba ta da imani, ba ta da imani gaba ɗayanta. Idan ka ji irin maganganun da muka yi da ita sai ka riƙe baki.
Ni ka san menene ma yake bani mamaki?
A'a.
A ce mutum ya sati 4 baya tare da matarsa kuma ba sakin ta yi ba. Anya ku wannan yarinyar ba ta yi masa asiri?
Ai wannan da kake ganin ta babu abin da ba za ta iya ba. Ba ta da mutunci gaba ɗayanta.
Muktar! Muktar! Ka daina min irin wannan, ba na son irin wannan. Ina ruwanka da rayuwata? Me za ka takura da rayuwata? Me haɗin kar sake da za ka je gidansa ka ce mata mutunci?
Haba Usman. Yanzu dan mun ga kana ƙoƙarin faɗawa halaka muna ƙoƙarin ciro ka lokaci ne kuma kake faɗa irin wannan maganar?
In dai dan ni kuke wannan ba na so ku bari. Kai daga yau ma kowa ya ja zaransa, ba ni ba ku.
Amma fa Usman, ina so ka sani
Ka dakata, ba abin da za ka gaya mun.
Ka san me?
Ka ga abin da nake faɗa mako? Ni na san yarinyar nan asiri take masa.
Kar ka damu, na san abin da za mu kawai. Kar ka damu kawai. Mu zauna.